Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban kasa ta yi magana bayan yaɗa wani bidiyo a kafafen sadarwa da ake cewa sojojin Amurka sun fara sauka a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fadar shugaban kasa ta yi karin haske kan bidiyon da ake cewa sojojin Amurka sun sauka a Najeriya. Fadar ta tabbatar da cewa lamarin da ake yadawa karya ne saboda babu wani tabbaci da ke nuna sojojin sun iso Najeriya. A wani bidiyo a ranar 6 ga watan Nuwamba na 2025 da wani mai amfani da shafin X mai suna Spaghetti Mafia Italian Spencer ya wallafa amma yanzu ya goge, ya ce dakarun sun iso jihar Rivers. A farkon watan Nuwamba, shugaban Amurka Donald Trump ya soki gwamnatin Najeriya bisa zargin kisan kiyashi ga Kiristoci, yana mai cewa zai ɗauki matakin soja idan gwamnatin ta kasa kawo ƙarshen matsalan ta'addancin. Trump ya kuma ce ya umarci rundunar sojoji da ta shirya yaki da 'yan ta'adda da aka zargi da kisan mutane. Wannan furcin na Trump ya haifar da matsin lamba da ƙasashen duniya, ciki har da China, wadda ta bayyana cewa tana goyon bayan yancin kai da ikon Najeriya. A cikin rubutunsa wadda ya ce sojojin Amurka sun fara dira Najeriya, Mafia ya ce Trump ba da wasa yake ba domin har sojojin sun fara dira Najeriya. Mafia ya ce labari da dumi-dumi, sojojin Amurka sun sauka a tsibirin Bonny da ke jihar Rivers. Donald Trump ba da wasa yake ba. Wannan rubutun ya janyo cece-kuce a dandalin X, inda mutane dama ke ƙoƙarin sanin gaskiyar lamarin daga hukumomi. Sai dai mai taimakawa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kan kafofin sadarwa, Dada Olusegun, ya gaggauta mayar da martani a shafin X a ƙarƙashin rubutun, ya ce hakan ba gaskiya ba ne. A martaninsa, Olusegun ya ce wannan labarin karya ne. Wannan martanin nasa ya dakatar da yaduwar bayanan karya da tayar da hankalin jama'a. Lamarin ya sake buɗe tattaunawa kan yadda bidiyon da labarin karya ke yawaita a shafukan sada zumunta, musamman lokacin da ake samun labarai marasa tushe. Fadar shugaban kasa ta jaddada muhimmancin tantance gaskiya kafin a yada duk wani abu a intanet. A ƙarshe, fadar shugaban kasa ta yi kira ga 'yan kasa da su kasance masu bincike da tantance gaskiya, musamman a wannan zamani da labaran karya ke yawaita a intanet. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.